Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji gaskiyar magana a kan yadda za a tafiyar da tsarin mulkin ƙasar Nijar, kamar yadda matasa za su samu aikin yi da sana'a. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, a wani ɓangaren kuma za ku ji rahotanni a dangane da yadda shugaban ƙasar Nijar watakon Abdurrahman Tchiani ya nemi 'yan tawaye su Idris Madaki a kan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu. Kamar yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kafa musu sharaɗoɗi a kan cewa kada su nemi cewa a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar watakon Bazoum, ko kuma shi ya ajiye kujerarsa. Wannan matakan guda biyu shi ya kafa musu a kan duk abin da suke so a yi su faɗa, amma banda waɗannan abubuwan. Ku biyo mu dai har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a dangane da labaran ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, ka ji gaskiyar magana a kan yadda za a tafiyar da ƙasar Nijar, matasa su samu aikin yi, kamar yadda a yanzu haka wannan rahoton ya kamata a ce in dai kai ɗan ƙasar Nijar ne, ya kamata ka tsaya ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran ya kasance. Inda a yanzu haka mai sauraro, idan kana bibiya al'amuran ƙasar Nijar, ka san a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa matasan ƙasar Nijar rai da kuma talakawan cikin ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka ya nemi 'yan tawaye a kan su ajiye makamansu, su Idris Madaki su faɗi abin da suke so a yi, kamar yadda a yanzu haka dai ya kafa musu wasu sharaɗai a kan kada su nemi a saki Bazoum. A yanzu haka mai sauraro dai ga cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a yau daga ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Me ya kamata a yi? Ta wata hanya ya kamata a fita wannan hanya? Domin yaƙi ne ta ko'ina, duka yaƙi ne wannan ake. Duka yaƙi ne. Social media ɗin yaƙan mu ce ake ita ma da ita. Da haka muke kira wannan gwamnati mai albarka a duba sha'anin matasanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa 'yan Niger. Maza da mata, muna muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasarmu daga kowane sharri. Kira na zuwa ga shugabanninmu masu girma, masu daraja. Lalle muna son wannan sako ya je gare su. Alhamdulillah, shugabanninmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya kare ku daga sharri masu sharri. Allah kuma ya nuna muku hanya mafita. Allah kawo sauƙin al'amari a cikin jagorancin ku. Allah kuma ya ƙara wa jagorancin ku albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah Ubangiji ya ƙara nuna muku hanya ta alkhairi. Allah Ubangiji ya zame muku katangar ƙarhe daga kowane sharri. Allah tsare ku. Wani abin da kuka sani mu ba mu sani ba. Abin da kuke gani mu ba ma ganin shi. Abin da kuke ji mu ba ma jin shi. Saboda haka ba mu da wani abu a kanmu illa mu yi muku addu'a ta alkhairi, domin tafiyar ku tafiya ce ta jihadi gaba ɗayanta. Walakin ba'adin 'yan ƙasa ba su ma san ba ina aka sa gaba, ba su ma san ba me wannan sojojin suka yi a cikin ƙasar Nijar. Abin da wannan sojojin suka yi a cikin ƙasar Nijar ba ƙaramin aiki ba ne ba. Babu wani ɗan siyasa da ya isa ya ɗaga Faransa yatsa ya ce ta bar ƙasar shi. Wallahi ko yana so a ran shi, ƙarya yake, bai isa ba ya aikata. Ko yana so, babu shi, uwa ba ta haife shi ba. Sai wannan sojojin su kaɗai za su iya wannan aikin.
Kuma sun yi, kuma Allah ya ba su iko, kuma sun ci nasara. Wannan nasarar tamu ce gaba ɗaya 'ya'yan Nijar. Domin abin da suka yi, wallahi sadaukar da rayuwarsu ce suka yi. Me yasa na ce muku babu ɗan siyasar da ya isa wannan? Ƙarya yake, ba zai iya ba. Ko ya ce zai yi, yaudara ke, ƙarya yake, dama haka suka saba. Domin shi yana da yaƙinan wannan Faransa ita ce uwarsa, ita ce ubarsa, ita ta kawo shi, ita ba shi mulki. Idan ya ce mata ba haka ba, za ta mai zagon ƙasa ta amshe mulki. Da ita ke rawa, da ita ke tashi, da ita ke kwana, saboda ita ce ubangijin shi, ita ce komi na shi. In ma ya fito ce a ni Faransa ba ta bani umarni, ƙarya yake yi, yaudara yake yi. Ita ba shi kuɗin da ya zaɓe. Na'am, ta ina zai mata gardama? Bai isa ba. Abin da take so shi za a yi. Ƙasar shi ba ƙasar shi bace a wurinsa. Ba haka suka mana sojoji suka tara ba? Waye ba su izini? Kawai takura musu aka yi kawai, ba su ta cewa kawai. Idan aka ce su raba ƙasar kashi biyu ko kashi uku, su ɗauki kashi guda tasu ce, kashi biyu kuma na Faransa ne, wallahi za su sa hannu su amince su yarda, babu abin da za su ce bayan wannan. Kira ga shugabanni masu albarka, shugaban ƙasarmu mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Lamine Zeine, barakallahu fikum, Allah ya saka muku da alkhairi. A duba matasanmu, muna da matsala ɓangaren matasa. Mun san kuna yi, kuma mun gani kun yi, babu wanda zai nakara wannan a cikin ƙasar Nijar. Na'am, walakin a ƙara duba sha'aninsu, da su ne ake amfani, da su ne ake so a lalata mana ƙasa, su ne masu ƙaramin tunani, su kowa ke hari. Duk wannan abin da ake muƙiyanmu, wannan matasan namu su suke hari. Kowa yana amfani da damarsu, da talaucinsu, da jahilcinsu, da shi ake amfani. Don haka dama aka bar su a jahilai kamar yadda ku gansu ɗin nan, ba su da aikin yi, sai a buɗe musu hanya, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, an hana su zauna a cikin ƙasa, an talauta ƙasa. Dama wannan shine manuwar, kuma shine saboda wannan ranar, saboda irin wannan lokacin da suka yi amfani da wannan damar. Mu ne muke da ƙaramin tunani, ba mu san ba me zai je su. Kuma suna da tunani, muƙiyanmu wa khasatan wa'annan Yahudin da Nasaran wannan, suna dogon tunani na sharri na shekara 100, 200. Da haka aka gina ƙasar a haka. To da haka jan hankali na a gare ku shugabanninmu, sha'anin matasanmu sai an duba shi da kyau. Wannan abu ne mai muhimmanci. Ƙasarmu ƙasa ce ta matasa samari. Filan samari ba su da aikin yi. Ya kamata a gwamnati mai albarka ku janyo hankalin masu kuɗinmu da manyan masu kuɗi da ƙananan masu kuɗi, a buɗe masana'antu ƙanana, a buɗe masana'antu. Ku janyo hankalin masu kuɗinmu a ɓangaren noma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda maganganu suka yi ta yawo a kafofin sada zumunta akan yadda za a tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar, akan yadda matasa za su samu aikin yi. Inda a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda mutane da yawa suke magana akan yadda Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana akan yadda ya nemi 'yan tada ƙayar baya su Idris Madaki akan su ajiye makamansu. Kamar yadda a yanzu haka wannan sulhun da shugaban ƙasar Nijar ya nema, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya jawo mai farin jini a gurin talakawansa, domin kuma mutane da yawa suna ganin cewa wannan maganar da ya yi ta jawo mai maganganu, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna goyon bayan cewa sai Idris Madaki su ajiye makamansu. Amma kuma a yanzu haka Idris Madakin ya fito ya zazzafan martani akan Abdurrahman Tchiani ɗin, bayan yadda ya fito ya maganganu akan abubuwan da ya ƙindaya musu kada su tambaya. To mai sauraro, a yanzu haka na san cewa ka ji kanun labaran nan tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin yadda mulkin tsarin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya, da kuma yadda a yanzu haka ya kamata a ce an canja domin matasa su samu aikin yi. To a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahotannin da za mu akan wannan rahotannin da muka kawo maka?
Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kai ma na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.